Assalamu alaikum, barkamu da zuwa Rim Skill Switch a cikin wannan tutorial series na Blender, wanda wannan shine part 3. A wannan part za mu yi modeling na environment, za mu ɗora daga inda muka tsaya a part 2. Za mu ƙara shi mai titi, mai tuta da kuma hills ɗin da ke bayan gidanmu saboda mai creating ɗin background ɗin. Idan muka tashi recording ɗin wannan scene ɗin, za mu ga ya fita perfect. So, na farko, mu clicking akan wannan mesh ɗin, mu sa masa solidify modifier. Add modifier, subdivision, solidify modifier, sorry. Solidify modifier, mu sa shi zama tsayin shi kamar 10 cm. Haka zai zama 0.1 meter kenan ko? Sai mu danna Control A to apply a scale. So tsayin wannan ɗan tudun is 1 10 cm. It's okay. Sai mu clicking akan 1, mu koma front orthographic view. A to select everything. Ina so na grab ɗin shi saboda wannan ya shiga shi, to G Z za mu ɗan yi sama da shi zuwa 0.01. 0.01 bai ba, 0.1, enter. So za mu ga yanzu mun dawo da shi, tudun nan ya koma kan nan. So Shift A to add a plane, S to scale, mu buɗe N tab ɗinmu, za mu iya zuwa mu saka shi ya zama 100 100 meter shine faɗin garin namu, gashi nan dukansa 100 meter. So mai clicking tilde key mu dawo kan gidanmu. So mai clicking tilde key mu dawo kan gidanmu, N zan iya rufe wannan panel ɗin. Next thing, za mu fara zana titi. So Shift A to add a mesh plane. G Y to graph on Y axis. Bude panel ɗinmu, mu sa mai size ya zama kamar 5.5 meter. 7 to go to top orthographic view. N mu mai da panel GY, mu yi bayar da shi kamar haka. S to scale on X har sai mun je ƙarshen nan. Tsayin titi namu kenan. Daga nan sai mu clicking akan add modifier, mu sa masa solidify modifier. Mu sa shi ma ɗin ya zama 0.1, wato ya zama 10 cm. Control A to apply a scale, and then take mu je mu ja nan gurin, wato zai dawo ya shigo ta nan gurin, duk ɗaya ne, ko kuma mu je mu yi calculate kamar yadda muka yi ɗazu. So tab akan shi to edit mode. Kafin mu koma kan edit mode, akan titin ina so za mu masa subdivision surface modifier. So abin da zai fi mana sauƙi a nan shine mu yi applying ɗin wannan modifier ɗin da muka sa. To mu je nan mu yi apply ɗin wannan modifier, apply. So yanzu wannan already ya zama complete, ya zama mesh mai zaman kanshi. An gani, yana da wannan face ta nan, yana face ta ƙasa, yana face ta ko'ina, yana face ta gefe da gefe. So Control R, sai mu scrolling guda biyu. 7 to go to top orthographic, S to scale on X. Mu zo kamar nan. Tilde key ne zoom to selected, ya jira ɗan bani kamar alamar square yayi. Sai in juya ta nan gurin na zoom in, in koma kan first select, na select wannan first ɗin, na yi mai E to extrude, Y on Y axis, taho zo nan ya isa. So akwai wani option, tilde key mu je kan shi. Akwai wani abu da za mu yi yanzu wanda ake kiran shi da snap. Snap, abin da snap yake shine yana ƙoƙarin ya dinga manna mu da wani abu da muka zaɓa, ya dinga snapping. Misali, da yana ce ina son kai wannan space ne GY ne, zan kai shi ya shiga har cikin nan. Zan iya zuwa in ɗauka na shi ya wuce, ko in je bai ƙarasa ba. To me zai hana na amfani da wani tool da zai snapping ya manne min shi da wancan ɗayan? So ta yaya za mu yi? Mu koma nan gurin, za mu ga wani alamar bayan ƙarfe, mai clicking akan shi, mai clicking akan na gefen, za mu ga snap to face. Snap to face sai dinga snapping zuwa face. To G faces, an gani, GY straight daina face da ke. To in na zo nan face ɗin na clicking a nan, shikenan. Yanzu wannan muka zo mai za mu ga ya manne da shi kamar abu ɗaya nan gurin. So wannan shine titin namu, kamar titin ya taho ne ya miƙe ya wata unguwa, sai kuma ya kwana sai ya shiga cikin nan gurin. Not bad. Sai mai clicking akan shi titi. Idan muka kalli titi, ba a samun nan gurin ya wani Very sharp. Ana so ya zama titi kamar kwalta ce an zuba ta ɗan kwanta haka, ta ɗan yi mulmula haka. So dole muna so za mu yi wannan, sai mu je kan nan mu danna subdivision surface modifier. Pam, ta shiga. Amma me ya wani baje, gashi nan kamar an ragargaje shi. So ya za mu gyara shi? Tab to edit mode. Za mu yi amfani da wani kira da loop cut wajen gyara subdivision surface modifier. So Control R a daidai nan gurin, sai in ɗan yi baya da shi. Ok, ina kan snap. To in je in cire wannan snap ɗin, zo nan da G guda biyu, double G, sai na manne. Control R, ƙara yowa baya, kan na manne amma ana gani. Control R a nan shi ma ɗin na yau haka da shi. Control R, ƙara yau haka da shi, add a loop cut. In jiyo ta nan ɓangaren shi ma, Control R, ƙara loop cut ya bai tsoho nan. Control R, ƙara loop cut a nan ɓangaren ma. Control R again, ƙara loop cut in taho da shi nan, something like that, taho da shi kamar nan. Control R a nan ɓangaren, taho da shi shi ma, kar ya manne, kamar haka. So tab to object mode, Shift A to add to shaded smooth. Yanzu bari mu kalla mu ga yayi. Gashi nan an ɗan samu nan yayi mai kwanye kaifin nan. So still ƙarshen nan gurin bai daidai ba. Control R, mu sa mai loop cut. Control R, mu sa mai loop cut. Bari mu zoom mu gani. Middle mouse ko mu mai amfani da wannan zooming, gashi nan, kar a manta wannan kuma panning. So za mu iya zuwa mu ƙara apply ɗin, ƙara levels ɗin nan ya ƙara yin smooth. So yanzu za mu ga muka kalle shi, muka kalli nan kamar kwalta muka zuba a gurin. Yes, wannan shine idea na zai sa nan gurin ya smooth ba tare da mun gan shi yana da kaifi sosai ba. The next thing is flag, wato tuta. Yes, muna so za mu ɗan yi wata tuta a nan gurin da za ta representing ɗin su waye wannan. Yes, ko su a cikin gidan, ko gidan na wane ne, ko kuma scene ɗin ma na wane ne. So 7 to go to top orthographic view. Mu zo daidai nan gurin, mai right click da tare da shift a daidai nan gurin. Za mu da 3D cursor ɗin mana. Shift A to add a cylinder. Yes, mesh na uku. Mesh da muke amfani da shi tun da muka fara aikin nan cube ne. Sai muka amfani da UV sphere wajen yin hannun ƙofa. To yanzu za mu amfani da cylinder wajen yin pole. Wato a kalli wani abu, idan kana so za ka yi model ɗin wani abu a cikin Blender ko a cikin kowane makalan 3D software, ana buƙatar ka zaɓi wani mesh wanda yake nearest to wani abu da kake so za ka yi, sai ka yi amfani da shi. Misali, wanda ke so da haɗa pole, ina magana kan pole ɗin tutar da ramin pole, ƙarfen tutar. Mesh ɗin da ya fi kowanne nearest to wannan pole ɗin shine cylinder. Idan kana so za ka haɗa misali waya, model ɗin waya misali, mesh ɗin da ya fi nearest da waya shine cube. Kana so za ka haɗa misali ball, mesh ɗin da ya fi komai nearest to ball shine UV sphere. Kana so za ka haɗa misali cone ko donut, kana so za ka haɗa donut, mesh ɗin da ya fi komai nearest to donut is torus. So da ganin tunani ne kana zaɓen mesh ɗin da ya fi nearest da wanda kake so za ka yi. To pole ɗin tuta, tunda yana kasancewa round ne mai tsayi, so cylinder shine zai fi komai da komai. Click on cylinder, gashi ne ya zuwa nan gurin. S to scale, mu rage mai girma. 7 to go to front orthographic Z, mu koma wireframe, S to scale kamar haka. N mu ga girman shi, mu bar shi a 0.1, 0.1, 0.1, 0.1 is okay. 0.1 zai zama kenan 10 cm pole, 10 cm pole yayi. Let's see. To Z, mu koma kan solid view, SZ to scale on Z axis, mu ja. 1 to go to front orthographic view. Kamar yadda na faɗa, kaurin shi aka ya yawa, so ina ganin mu rage shi ya zama kamar 0, rage shi S 0.5 ma is okay. 0.5 is okay. 0.5 is okay. 0.05, 0.05 is okay. So idan muka kalle shi haka yayi, sai 1 mai G Z mai gravity ɗin shi, mu taho da shi kamar daidai nan.
Ba ruwanmu da ko da shi a ƙasa nan gurin, G ya zo kamar nan gurin haka is okay. So amma mai tsayin tutar namu yayi a haka? Tsayin tutar mu in ma bai yi ba, za mu yi S Z to scale, G Z to graph, something like that. So kamar haka, idan muka kalla za mu ga tsayin tutar nan yaya inda yake. Sai mu danna N mu rufe tab ɗin mu. 3 to go to right orthographic view, mu zoom in akan mu zoom in ko mu amfani da zoom tool a nan mu ta zoom in, mu panning da pan tool, ko mu amfani da shift middle mouse mu dai nan gurin mu right click da kuma shift haɗe. Dan mu da 3 cursor ɗin mai koma nan gurin. To shift A to add a plane, next mesh kenan ko plane. So plane da shi da mai amfani don yin yadin tuta. RX 90 degree, mu lankwasa plane ɗin yadda haka. 1 to go to front view, S to scale, GZ to graph on Z axis, haka yayi. GX mu da shi kamar nan, ya ɗan fita kaɗan daga jikin tutar kaɗan kamar haka. So sai mu koma one front orthographic view, mu zoom in, tab to go to edit mode, mai clicking akan wannan H ɗin da H select, E to extrude on X axis, mu mai da shi shi ma box kamar ɗan uwan can. So idan na mai da shi box, zai iya zama kamar haka. Is okay. So tab to go to object mode. So mun samar da tuta. Shift C, cursor to the world origin. Amma kuma ƙara kallon scene ɗin mu, za mu ga aiki ya fara tafiya. Ga kwalta, hanya da zai kai ka nan, ga tuta nan. The next thing is hills. Yes, duwatsun da za mu sa a bayan gidan. Misali ya danganta, idan kana so za ka nuna kamar kana da estate ne. So kaga za ka iya misali wannan gidan da magama ka amfani da wani modifier kamar array modifier ko duplicate, ka duplicating ka jera wasu a bayan layin. Misali kai titi, kaga nan ka fitar da sample ɗin wani abin daban. So anan kawai ina so ina kamar cottage ne wanda yake a bayan gari aka gina shi. So abin da zamu yi, zamu create ne hills, wato bayan gidan namu a ce an samu duwatsu haka masu tsayi, wanda idan muka yi video zai nuna kamar bayan gari ne haka. So shift A to add a plane, G to graph on X, GX har sai mun fita da shi nan. Tilde key mu je view to selected ko N, mu buɗe wannan panel ɗin, mu sa nan gurin ya zama 50 meter, nan kuma ya zama 25 meter. Is okay girman shi, GZ. So N, mu rufe wannan panel ɗin namu. Control A to apply a scale. Tab to go to edit mode, Control R, sai mu sa loop cut a nan tsakiya, right click mu paste ɗin shi, sai mu zo nan gurin mu control, mu danna A to select everything, right click, subdivision, mu ƙure nan gurin, mu ƙara right click, subdivide, mu bar shi a haka. So G to graph, mu fito da shi kamar nan gefen haka, ya bar wannan blue line kenan. So Control I, muna kan shi, invert select, sai mu danna H mai hiding. Ina so mu mai da hankali akan shi ne shi shi kadai. So Alt H mu mai da su ma, Control S mu tabbata mun saving, mai clicking akan shi, tab to go to edit mode, 7 to go to top orthographic view. Sai zo daidai nan gurin na click akan vertex kwalli ɗaya, in ce G. In na ce G, mu kalla yace nan gurin ya kasance. So wannan kuma akwai wani kira da professional editing a Blender. Professional editing a Blender yana ba mu dama ne mu dinga scaling ko kuma gravity ɗin wani abu ta hanyar ya dinga jawo mana ragowar vertex ɗin da suke kusa da mu. Zan ba mu misali. In na koma na clicking akan professional editing a nan ɓangaren, ko wanda na O, na ce G, ga abin da yake faruwa nan. In ka ga naka bai ba, wataƙila kamar da scroll mouse ɗinka ka rage shi, ƙara shi, wataƙila in ƙato ne haka kawai haka zai maka, ba za ka gane me kake ba. So za ka iya murza scroll mouse ɗinka, mouse ɗinka, har sai ka zo inda kake so. To professional editing kuna na canza GZ, an gani? So ina so hills ina zama misali wasu ɓangaren suna tashi sama, duwatsu ne da yawa, ba wai kawai dutse dogo haka kwalli ɗaya ba. So zan yi amfani da wani hanya mai kyau, mu kalli nan. Random, daga from what random, mun san me zai faru. To ina cewa G, ga abin da zai faru nan. So one to go to front orthographic view, na GZ ne grabbing ɗin shi har sai ya ɗan shigo kamar nan. An gani? Idan misali haka is too small, ina so ya zo hannun, to Control Z ne, GZ, ɗan ƙara buɗa shi haka. So ne grab ɗin shi haka, one to go to front orthographic view, haka yayi.
Sai ya zo in ƙara zuwa daidai nan ɓangaren shi ma ɗin na grabbing ɗin shi haka, ya zo nan. Sai ya zo in danna 7, in ƙara clicking akan tsakiyar nan gurin, want to go to front orthographic view, GZ, shi kuma ɗan rage shi kar ya kai tsayi, to something like that. Ɗan rage shi, ɗan tsauni ne ya fito tsakankanin su kamar haka. To tab to go to object mode. So haka za mu ga yayi. To tab to go to edit mode, alt mai clicking a nan da vertex select, shift alt, nan ɓangaren shift alt, nan ɓangaren shift alt, mu zo nan mu danna nan ɓangaren, sai mu danna S Z 0, wato na level, mu kashe proportional editing. Wannan irin dutse ne mai kaifi haka kamar wuƙa na ga alama. So right click, shaded smooth. An shaded ɗinsa smooth, amma na kasa ma gane masa. So right click, subdivision surface, subdivision surface modifier, gashi nan ya sa mana blocks a abubuwan mu na ƙara yin wani laushi. So za mu iya saka shi ya zama biyu, two, right click, shaded smooth. Yanzu haka za mu ga duwatsun nan sun fito kamar duwatsun haka, hills, ga su nan a nan. So ko da mun ga bai mana ba, za mu click akai, mai clicking akan wannan, mu kuma kan proportional editing, mu ɗan yi grabbing ɗin su, ƙara mai tsayi kamar haka. Misali an samu wani wanda mai tsayi a nan gefen, shi ma wannan za mu iya zuwa mu ɗan ƙara jan shi haka, an gani. So Control S, na yi saving, sai in dawo kan aiki na. Yanzu zan yi magana akan camera. A content creation, daga an ce camera komai yake tsayawa cak. Yes, saboda camera wani powerful tool ne wanda yake ba mu dama mu visualizing ɗin wani abu. Dole sai da camera za mu iya ganin abin da muke so mu yi. So zan yi magana kan camera setting. One to go to camera view. Wato yanzu da zan fara recording, na danna misali render, zan render hoto ƙwalli ɗaya, iya nan gurin da nake gani a cikin camera nan shi Blender zai ɗauka. So ina so camera nan ya dawo ya ɗauki ɓangaren nan duka. So mu gani, want to go to camera view, sai na clicking akan camera, na yi zooming, za mu yi zooming da wannan, mu ɗan yi panning da wannan. G, in na ce kuma GG, GZ, sama ƙasa GZZ, za mu dinga yin baya. To in na yi baya kamar haka yayi. So G ne haka, R, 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 R guda biyu, za mu ga yana jujjuyawa. So G, Z, Z, na ɗan ƙara yin baya. So wannan zai ba mu wahala. Yanzu zan ba mu wani hanya mai sauƙi na yacce za mu saita kyamarar mu yacce ya dace. Mu danna N, mu je kan view, za mu ga camera to view. Mu clicking akan shi, N mu rufe. Wannan wani powerful tool ne wanda yake ba mu dama mu dinga juya kyamarar mu. Yanzu abu aikin da nake yanzu muka lura, 3D viewport na baya juyawa. To yacce na juya shi, camera nake juyawa yanzu. So something like that, in yi zoom in, something like that. Haka yayi. So N, in koma in cire camera to view. To yanzu in haka zan ga na juya. To camera na da na danna 0, zai mai da ni camera view. So wannan aikin ina so mu jera dutsen nan ne. Wato abin da za mu yi shine ba wai za mu dutsen nan ba ne mu jera shi a bayan nan gurin anyhow. A'a, inda muke so muke da target ɗin za mu recording, inda muke so camera mai gani shi kaɗai za mu shirya. Inda ba ma so camera mai gani ba zai yi mu je mu sa wasu object a wurin ba, saboda kada vertex ɗin mu su ƙara yawa cikin Blender mu zo muna ta shan wahala. So abu mai sauƙi, mu zo daidai nan gurin mai dragging ɗin nan gefen. Mu zo daidai nan gurin mai ƙasa da nan gefen. Outliner mu nan gurin mai clicking akan shi, za mu ga 3D viewport. Mu danna 0 mu koma kan camera view. Mai haka, mu ɗan yi zoom in. So abin da muke a nan shi ne zama a nan gurin. So wannan dutsen 7 to go to top view, G to grab on Y, G X, ana gani. So abu mai sauƙi da nake so mai shine ina so mu dawo da wannan abin guda biyu. So mu je kan add modifier, mu je mu sa masa array modifier. Ita muka yi amfani da su muka sanya abu suka zama da yawa. So da mun sa array modifier nan, za mu iya zuwa nan ɓangaren X value mu ɗan ja shi ya shiga ciki. An gani? Na ja shi ya ɗan shiga ciki. So 7, grabbing ɗin shi, Kamar haka. So ina so a wani abu da nake so za mu yi animation ɗin nan, animation ɗin ina so mu ɗan yi baya, mu yi gaba, mu yi gefe, mu yi gefe. So ya na iya sanin cewa kamera na bare fita daga cikin nan gurin ba? To ne locking ɗin wannan kyamarar a nan gurin. N, na buɗe view, na je nan camera to view, ne locking ɗinta. So bari mu gani. Idan na ce zan yi bidiyo na ya je nan, dutse na ana ganin sana. In na je na ce zan zo ɓangaren nan, dutse na ana ganin sana. Perfect. Ya ce maka ajiye dutsen nan ya yi sosai sosai haka. Za ka iya grabbing ɗin shi ma haka. Za ka ɗan iya rotating ɗin shi haka saboda ya ɗan ba da wani sample. So yanzu haka in za mu yi recording, kaga kyamarar mu ta nan gurin ba, in muka je ta nan gurin ma kyamarar mu bai fita ta nan gurin ba. So haka is okay, yace na lanƙwasa shi hakan nan. So za mu iya koma nan mu mai da shi kan outliner, mu mayar da aikin mu yace yake mai sama. So yana ce muka ajiye dutsen namu haka is okay. Control S, na yi saving. Saboda files ɗina sun fara yawa, dole sai na mai da hankali wajen yin saving. So iya abin da za mu kenan shi wannan video, wanda a wannan video mun gama model na environment ɗinmu. Abin da ya rage mana shine lighting.